Da mita 93.1, mai sauraro, barkanmu da dawowa daga cikin ta cikin shirin Mu Tattauna. Muna kallon waɗannan batutuwa na yaƙin da ake fafatawa tsakanin Isra'ila da Hamas da kuma sauran ƙungiyoyi da ke kare Falasɗinawa. Muna zancen irin bincike da kafafai suka yi. Misali, na ga na Al Jazeera kusan minti 80 da wani abu. Akwai wasu kafafen watsa labarai masu zaman kansu suma, wanda kusan wannan ne lokaci na farko da suka fara aiki na yin bincike na kwakwafi akan irin abubuwan da suke faruwa da irin salon tafiyar hannu ɗaya da duniya take nema ta ɗauka. Wannan batu na saba kamannin bayanai, an yi bincike na ganin cewar da gangan ne aka sa wasu daga cikin kafafen yada labarai su lankwasa lafizansu wanda zai hana ɗora nauyin laifi akan Isra'ila. Kuma tun gabanin binciken nasu ma, misali, duniya ta kalli shin yaya za a ce tsakanin mai ƙarfi da mara ƙarfi a ce kullum ana tafiya shekaru 76, amma ake cewa ai mara ƙarfin nan wanda ba shi da galihu, ba shi da ubangida, ba shi da uwa a gindin murhu, amma kuma shi ne mai aikata ta'addanci.
To ai zalunci zaluncin kenan.
Laifi tudu ne?
Ya, ƙwarai da gaske, saboda ai su da suke da bakin magana, kamar yadda nake faɗa. Yanzu mu kalli documentary ɗin da kike magana an yi na minti 83. Tun da aka fara wannan yaƙin a 7 ga watan Oktoba, kafofin yada labarai waɗanda suke ɗaukar labari suke da independence, wanda suka ɗauka suna da 'yanci, guda nawa suka bar Gaza? Guda nawa aka kora? Waɗansu kisan gilla aka yi musu? A bincike ya nuna da yawa waɗanda aka harbe su a filin, da gangan sojojin ƙasar Bani Isra'ila suka riga targeting ɗin waɗanda suke ba da labari sai da yawansu. Aikin ga inda zaki san cewa haɗin baki ne ziriyan yake aiki. Yawan 'yan jaridun ma da suka mutu a Gaza da wannan yanki da aka fara tun daga 7 ga watan Oktoba zuwa yau, mafi yawansu ba daga ƙasashen yammacin duniya suka fito ba, saboda waɗanda suka fito daga ƙasashen yammacin duniya su ake embedding. Abinda ake nufi da embedding, su ake yi wa tifka tsakaninsu da sojoji, suna haɗa ya musu goyo, inda duk aka je za a ɗauki labarin yaƙin nan suna da protection, suna da kariya daga sojojin ƙasar Bani Isra'ila, saboda ai su aka ɗauka kamar waɗanda suke yi wa waɗannan sojojin aiki. Kuma akwai abin da ake nufi, akwai lokacin da kuma duk labarin da ake ɗauka, ya kamata duniya ta sani, kafin wata kafar yaɗa labarai ta je ta zama ta shiga on air, in a talabijin ne, in a rediyo ne, in a manyan jaridu ne da suke aiki a wannan yankin, to dukansu kowanne kafin ya bada report ɗinsa sai ya miƙa wa kwamandojin sojojin ƙasar Bani Isra'ila, sun gani, sun yi vetting, sun duba, sun yi tasa, sun yi tsifa, sun rairaye, sun tankaɗe, sun bakaci, sun ɗauki yar dusar da suke so su ce a gaya duniya. Ba asalin abin da yake faruwa a Gaza muke gani ba, ba asalin abin da muke ji ba shi yake faruwa, ba yawan ɓannar da ake ba ake faɗa wa duniya. Ɓannar da ake a faɗa wa duniya sai ɓannar da Isra'ila ta yi. Ɓannar da 'yan Hamas suka yi wa Isra'ila kwata-kwata ba ita ake gaya mana ba. Yanzu me ya faru da Shireen Abu Akleh wadda aka yi kisan gillan nan? Ai saboda tana aiki da Al Jazeera, kowa ya sani, mun yi magana ta wannan shi. Da ta fito ƙarara ta faɗi irin zaluncin da sojojin ƙasar Bani Isra'ila suke yi a wannan yanki, ina Akleh a yanzu? Ta bar duniya. Amma mafi yawa idan kika ji 'yan jaridun da suke fitowa daga West, daga yammacin Turai, da wahala ki ji a cikin casualty figures na yawan waɗanda suka mutu da waɗanda suka rasu lokacin da suke gudanar da ayyukansu, za ki ji da yawansu ba daga yammacin Turai suke fitowa. Independent media outlets ɗin waɗanda za ki ji su daga wasu ƙasashe, wasu daga yankin Larabawa, wasu daga wanda suke ba da labari na gaskiya. Sojojin nan.
Waɗanda suka embedding, suka goya a jikinsu, sun san ko su waye, duk da identities ɗinsu an sani. Waɗanda kuma ba sa tare da su sun sani. Saboda haka daga lokacin da ka riƙa kwarzanta nasarar ɓangaren 'yan Hamas ɗin, to mafi yawan waɗanda suka yi wannan aikin na sai da ransa su ne aka kashe a filin daga. Da an ɗauko miki gundarin yawan waɗanda suka mutu, ƙididdigar ba za ta canja ba akan yadda nake magana. To kin ga a nan gurin aka tsaya aka duba, za a ga cewa abubuwa ne waɗanda yake ba a yi su ba, a tsara su ta hanyar da za a daina ba. Saboda shi Netanyahu ya yi furici a lokacin da ake yaƙi, ya ce ba za mu daina yaƙar 'yan Hamas ba sai mun ga babu ɗan Hamas ɗaya da yake numfashi a doron ƙasa. Kuma Ayman al-Zawahiri ya sha faɗa lokacin kafin ya mutu, sanda aka kashe Osama bin Laden, Al-Zawahiri yana cikin gaggan fulogan Al-Qaida, kusan shine suka yi in command ma na Osama bin Laden. Ya fito yake cewa duk wanda yake tunani ƙungiyoyin gwagwarmaya irin su Al-Qaida, lokacin da aka kashe Osama ya ce Osama aka kashe, ba Al-Qaida aka kashe ba. Yace kuma muna da vast network da muka yaɗu da waɗanda suke aiki tare da mu da wanda suke cikin tsatsan tafiyar mu. Ya ce a duk inda suke a duniya, a inda baka tsammani suna nan a duniya. Kau da gwagwarmaya irin ta Alƙa'ida tana da wahala. Alzawahiri ya ce kau da 'yan gwagwarmaya irin su Hamas da 'yan Hezbollah yana da wahalar gaske. Hirar da aka yi da shi kenan, Washington Post ta buga. Duka duka ba a fi sati 2 da kashe Osama bin Laden, Ayman al-Zawahiri ya granting interview ga wannan jaridu na Amurka. Netanyahu kuma ya fito yake gaya wa duniya cewa ba za mu daina yaƙi da 'yan Hamas ba sai mun kakkaɓe su gabaki ɗaya daga doron ƙasa. In na kalli harshen sai in ga duk maganar tsagaita wuta da maganar a ce an dakata da maganar, sai nake ganin dama ni ina gani da ita da tatsuniya haka suke. Kuma tsagaita wuta ai tana da wa'adi. In an tsagaita wuta, ai an yi tsagaita wuta sau ɗaya a lokacin da ake yaƙi. Har cikin azumi ma ana wata Ramadana sai da suka kai hari. Tsagaita wutar ta yi tasiri? In an tsagaita wuta tsawon yaushe? Kuma kullum abin da nake tambaya da kuma jawo hankalin masu fahimtar abin da yake faruwa a Middle East su gane diplomasiya da irin dabarun da ake amfani da su wajen yaudara da rufe tunani da idanun duniya kada su fahimci gaskiyar lamarin abin da yake faruwa. Me yasa ba sa ɗabbaka maganar kawo zaman lafiya mai ɗorewa? Inda ana batun maganar kawo zaman lafiya mai ɗorewa, shekaru 76 ba su kai tsawon lokacin da za a yi karatun ta nutsu a gane cewa ina bai suna ba. Abin da za a yi tambaya, ya kamata a ce abin nan ya ƙare. Sannan kuma in maganar batun tsagaita, maganar kawo zaman lafiya mai ɗorewa ake, me yasa aka samu karyewar diplomasiya daga ɓangaren shugabannin Amurka tun daga Truman to date zuwa yau? In kuma so ake a ba zaman lafiya mai ɗorewa muhimmanci, me yasa duk wani shugaba na Isra'ila wanda aka yi tun daga Ben Gurion zuwa yau har shi kan Benjamin Netanyahu, me yasa ba a yi ƙoƙarin ganin an zauna an samu zaman lafiya tsakanin Larabawa da Israelis ba? Ɗaya ma da ya ƙoƙarin yarjejeniyar Madrid Conference da aka yi a Spain a shekara ta 1991, aka sanya hannu akan maganar kawo zaman lafiya. Shi shugaban Isra'ila da lokacin Yitzhak Rabin, ina ya samu kanshi da jinin shebiya? Bai kai labari ba, bai sake ganin hasken rana ba. Kin ga kenan idan aka dubi duka biyu daga kowane ɓangare, dama da hagu ne. Shugabannin Amerika duk maganar da ake yaudara suke, ba da gaske suke ba. Ra'ayin Yahudawa yana nan a cikin zuciyarsu da nuna sympathy da tausayi ga Yahude, musamman a Isra'ila. Ba can da manufofi za su yi ba. Duk wata jam'iyya da za ta zo a Amurka, ko Republican ko Democrat, duk shugaban da ya hau yana da wannan Zionist appeal din, yana da wannan shauƙin da wannan kishin na Yahudancin da Yahudawan da manufofinsu. Yadda kuma duk wani shugaban ƙasar Bani Isra'ila da yake kan karagar mulki yana da tunani irin wannan. In ma ya fito yana cewa ai mu muna ganin tsarin ba haka ya kamata ya tafi ba, Yahude ko Alkur'ani ya zo da yaudararsa, ba abin da ɗan adam zai shakka ba ne akan shi.
To misali, in a wancan lokaci 7 ga watan Oktoba, kukan da duniya take yi shine cewar Hamas ta kai hari kan Isra'ila kan fararen hula, alhalin Isra'ila bata takale ta da komai ba. Sannan kuma an tafi da fursunoni kusan 200 da wani abu, har yanzu shiru kake ji tun bayan da aka yi yarjejeniyar tsagai ta wuta aka yi musayan fursunoni. Ba a zance yanzu, ba a zancen cewar ƙoƙari ake a kamo fursunoni.
A to ai maganar da ake, inda ba dan wanzami Baya son jarfa ba.
Baya son Jarfa.
Yaƙin da ake da su 'yan Falasɗina, da musguna musu, da ci musu zarafi, da shan jininsu ba gaira ba sama, da gayya ake sha. Idan kika ɗauko statistical data, ƙididdigar ƙunshin bayanin da za a amfani da shi a hannu, kai ne kake zaluntar abokin da kake kallo abokin gabar ka ne. Shekaru 76 da suka wuce, ka kwarari territory ɗinsa, ka je gidan shi, ka je masallacin shi, ka je asibitin shi, ka je duk inda ake tunani na shi, ka kai masa hari da fighter jets da jiragen yaƙi, ka kashe ƙananan yara, ka kashe tsofaffi, ka kashe manya. Idan ka ɗauko gundarin duk wata ta'asa da ka aikata a cikin shekaru 76 da fursunonin yaƙin da in ka kai kwarare kake kamawa, ka fito ka faɗi gaskiya. Yau mutanen Falasɗina da Hamas ɗin gaba ɗaya, idan kika haɗe, mutum nawa ne suke cikin Israeli jail wanda in aka same su a gidan kaso ɗin? In laifi ne, su ba su fa aikata laifin ba. Yanzu mu sanya fursunonin da ake magana, abin da yasa, me yasa Hamas ta ki yarda? Duk wani terms, duk wani tsari da za a biyo na a samu daidaito wanda America take kawowa a matsayin mahangarta, ai abin da zai yi wa Isra'ila gata ne da daɗi, ba abin da zai yi wa Hamas daɗi ba. Shi yasa Hamas ɗin sau dubu, idan waɗansu za su riƙa ganin kamar taurin kai ne irin na Hamas, a'a, ai kifi na ganin ka mai jar komar ne yasa da Hamas ta ga komar ba ta yadda kifin, saboda ai tana kallon cewa duk wata shawara da za a kawo, duk wani terms na agreement, duk wata yarjejeniya da za a yi, abin da zai wa Isra'ila daɗi ake bullowa da shi. To dan me 'yan Hamas ɗin su kuma za su gani su yadda? Ai wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo kikikaka. In suka yadda suka yi wa kansu sakiya da baruwa, yaƙin nan tunda bai yi kama da zai kare ba, gobe ma an yi, saboda shi Netanyahu ya ce bai ga wani mahaluki a duniya, ko Amurka ɗin da take ɗaure musu gindi da ƙasashen da suke mara Amurka gindin, ya ce ba su da damar da za su hana shi abin da ina jin koyo ma ya maimaita ko.
To misali, ya maimaita a cikin jawabinsa na zagayowar wannan rana.
Bikin shekara guda.
To amma in aka duba, ai ya kamata a ce an samu maslaha, tun da kowane ɓangare babu abin da yake lissafi sai asara. Hamas tana asarar mutanenta Falasɗinawa, Isra'ila tana asarar mutanenta da sojojinta da dakaranta da sauransu. To duniya bai isa a ce an samu an zauna gemu ya tara da gemu ba, a ce to shikenan, kowa ya mai da wukarsa cikin kube a zauna lafiya ba?
Wato Ga ke kika ga kamatar, amma ga su ba su ma san kamatar ba. Ai duk wannan maganar da ake da kamata tana aiki a ɓangaren su. Ba za a shekara 76 ana tafiya guda ɗaya ba a canza ta ba, inda mai ganin kamatar ya ga kamatar. Da shi da kamatar ai sun yi hannun riga.
An fara ganin kamata, tunda misali daga cikin waɗanda suke mara wa Isra'ila baya da yaushe ake kafa hujja cewar duk abin da ta yi ba komai bane, kare kai take yi.
Yaushe? DDT Me suka yi?